Jigo na nufin irin saƙon da yake cikin labari, wato kamar a ce ƙashin bayan labari. Kenan a fage na nazarin rubutaccen adabi, akan yi dubi ga irin saƙon da kowane irin labari ke isarwa, ko rubutun zube, ko wasan kwaikwayo, ko kuma rubutattun waƙoƙi, ko waƙoƙin baka, duka sukan kasance ne ɗauke da wani saƙo na musamman wanda a kan wannan saƙon ne aka gina wannan labarin ko wasan kwaikwayon ko kuma waƙar. Da haka wannan saƙon shi ake nufi da jigo. A wata ma'anar kuma idan aka ce jigo, ana nufin abin dogaro, abin tunƙaho, abin alfahari. A cikin al'umma za a iya samun wani fitacce da ya shahara wajen ɗaukan nauyin ko ɗawainiyar al'umma, shi ne kamar jagora a gare su. Hakan na iya faruwa ga miji ya kasance shi ne jigo ga matarsa, uba ya zama jigo ga iyalinsa baki ɗaya. Jigo na iya ɗaukan matsayin ginshiƙi, zai iya ɗaukan matsayin tsaiko. Haka kuma jigo na iya kasancewa wata fasaha da ake sarrafa ta domin samar da mafita ga yadda ake ba da ruwa a lambu. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.